Daga Kano Emirate aka ɗauke shi, aka ɗauki mutum aka tafi da shi aka kai shi a wai ko kuma aka kai shi loko aka zaunar da shi. Kai ka san an yi ne don a ci mutuncin shi, an yi ne don a tozarta ma rayuwar shi, an yi ne don a tozarta ma rayuwar iyalin shi. A ina zai samu wutar lantarki? A ina zai samu waya? A ina zai samu jarida? A ina zai samu tibin kallo? A ina duk waɗannan abu ina suke? A wannan wurin babu ko sabis. Ta yaya zai yi hudda da jama'a? Shikenan an yanke mai hudda da jama'a. Su ce kawai su ɗauki sarkin Kano su kai shi gidan yari, ya fi mana sauƙi. Su kwashi sarkin Kano Muhammadu Sanusi su kai shi gidan yari, su ruhe shi, su ruhe su yadda makullin cikin teku ba a ganin shi, shine ya fi mana sauƙi bisa a kai shi wannan ƙauye. Me ne amfanin? Babu abin da ya raba wannan gari da gidan yari. A kawo shi Abuja mana. Abuja akwai wuta, akwai tsaro. Can inda yake ba tsaro. Su sun san wanda Najeriya nan take. Ko a kawo shi Kaduna, Kaduna akwai tsaro. Ko in ba za a bar shi Kano ba, ko a kai shi Sokoto, Sokoto akwai tsaro. Duk wayannan wuraren na inda ya kamata a kai shi, a kai shi ya zauna.
Dakta, amma
Kuma mu hana a kai shi wani wuri ba, amma a kai shi wurin ƙauyen inda adda matsala shine ba bai
yadda kuke arewa kuke yahewa akan wannan al'amari, kuke uwa da makarbiya, ba a ji an kanan ma suna mai da hankali akan wannan al'amari ba, kuma lafiya lau ba wata zanga-zanga, an naɗa sarki lafiya lau, jama'a ba su ce komai ba.
To zanga-zangan me za a yi? Wanda ya sa shi ya fitar da shi. Ai ba Ganduje ya sa sarkin Kano ba, Allah ya ɗora shi. Kuma Allah da ya sa shi iyaka ya bashi, akwai wa'adi ai, shekarar shi 6 yana sarauta, kuma Allah ya ce daga shekarar nan 6 ba zai ƙara ko kwana ɗaya ba, za a fitar da shi. To haka Allah ya fitar da shi, ai kamar rayuwa ne ai. To Allah ya anshi abun, sai kai zanga-zanga da wa zaka zanga-zanga? Da Allah zaka zanga-zanga? Ai mu tuntuni zanga-zangar da muke so mu yi don mu nuna ma duniya bai dace ba abun da ake so a yi mishi. To an riga an yi abun. Don haka wani zanga-zanga kuma za mu yi? Za mu yi zanga-zanga da Allah ne? Za mu yi ma Allah zanga-zanga ne? Ba Ganduje ya sa shi ba fa. Kuma ba Ganduje, mu ba mu ɗauki Ganduje ya yi mashi walakanci ba, ba ya cire shi ba. Allah da ya yi lokacin shi ya cire, kuma ya cire shi.
To amma Dakta, an ce lauyoyi sun shirya za su je kotu, kuma kungiyoyi irin naku su ma ga sun shirya yanzu za su tafi kotu.
Ganduje sanadiyya kawai ne.
Ba ka ganin cewa kila za a iya cewa kamar yanzu kuna neman dawo da hannu agogo baya ne misali?
Babu wani dawo da hannu agogo. Muna da haƙƙin mu nemi 'yancin mu, muna da haƙƙin mu nemi sarkin Kano 'yancin shi. Hanyar da aka bi aka cire sarkin Kano ba ta cikin tsarin mulki. Inda aka kai sarkin Kano bayan an cire shi baya cikin tsarin mulki. Dole ne mu yi fitutun kutun mu tabbatar ma da duniya wannan domin na baya. Shi nan kana an riga an yi nashi an gama. Kuma kana ji da kanshi ya ji hankalin jama'a ya ce a zauna lafiya kada a yi faɗa, a zauna lafiya kada a yi faɗa. Ba faɗa muke so a yi ba. Abinda muke so Allah ya ba wannan ƙasa zaman lafiya, amma muna son mu tabbatar ma da duniyar nan shugabannin nan namu na ƙasar nan ba sa bin doka, kuma bayan ba sa bin doka sun kashe mana arewa gaba ɗaya. So dole ne mu
Saboda cire sarkin Kano ne yanzu aka cire arewa, da can me yasa ba a magana arewa ba sai yanzu kamar ake magana arewa misali?
Cire sarkin Kano ba masifa bane. Me yayi an ka cire shi? A zo a iski shugaba yana aiki, yana tafiyar da aikin shi daidai, yana kula da talakawa, yana abin da ya kamata a yi, a zo a cire shi saboda ya ƙi bin wasu ra'ayi nasu.
To An ce kamar ya saba ma tsari irin na sarauta, ya yawaita maganganu wanda kila bai ya cika surutu.
shine ba masifa ba? Wa ya gaya maka tsarin? Ni ba saraki Ni ba saraki ne, ubana ma ba saraki.
Ya kama harkar mulki ya shiru dakta. To irin wayannan Kamar su suka ja mishi wayannan abubuwan.
Wa ya gaya maka tsarin mulki? Tsarin sarakuna wa ya gaya maka ba a magana? A lokacin da a lokacin da a'a wani rubuce, a lokacin da sarki shine limamin gari, shine alƙalin gari, shine sarkin gari, duka wa'annan shine guda duka.
shawara an ce
Baya magana, alƙali bai magana, limamin gari bai magana, sarki bai magana. Idan aka kawo alƙalanci wannan ya zalunci wannan, wannan ya baya magana ya sasanta su ko kuma ya fitar da wannan haƙƙi.
To amma yanzu a rediyo a ji sarki na maganganu yana faɗin
Ai lokacin ba rediyon ba a yi wannan wayewar bace. To in dai har za su cire sarkin Kano su kai shi loko wanda yake baya cikin ka'ida, baya cikin tsarin mulki, to dole ne su dawo da wannan abu na da. A bar sarki shine sarki, shine limami, shine alƙali.
To amma shi ma ai na limancin aji.
Yana limanci, yana limanci, amma ai ba shi bane alƙali, kuma ba shi yake da mulki ba. Muddin Najeriya za ta yadda sarakunan nan namu masu daraja, sarakunan nan namu masu mutunci, iyayenmu suna zama ƙarƙashin local government chairman, ba za a zauna lafiya wannan
To Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi, a ƙarshe menene kiran ka ga hukuma ganin cewa wannan al'amari dai kamar yadda muka ce ƙarshen tika tika tik wannan al'amari dai ya faru, kuma shi ma kan sarki ya rungumi kaddara. Menene bayanan ku misali?
To wani kira zai mu hukuma ta ce ta yi mana me?
To ku za ku je kotu da wayansu abubuwa.
Ta bari mu je kotu hukuma, ni ban kiran komai ga hukuma.
Don in hukuma na yi wani abu da tuntuna ta yi. Mai girma shugaban ƙasar nan ya san ana wannan abu.
A ya ce
ya san ana wannan, ban gane bai sani.
Ba san wannan abu daga
Ya za ka cewa mai shugaban ƙasa na Najeriya ka ce bai san wannan ba
To ai ya ce ba zai sa baki a cikin irin
Don me da ba zai sa baki ba? Shine uban kowa ba?
To ya za a shiga cikin affairs din jiha?
Don Allah ku bi wa'annan maganganu don Allah. Mutum Allah ya baka mulki, ya baka mulki, mu muka yi kutun kutun muka zaɓe ka, mun zaɓe ka, ka je inda ya kamata ka kai, maimakon ka kula da abubuwa duk inda barka take ka ɗinki ka ce baka sani ba. Wannan mulki kenan? Ka ce baka san an yi abu a ƙasar ka ba? Sai ya resigning ya aji mulkin tunda bai sani ba. Ai wannan ba ma magana ba ce a ce shugaban ƙasa wai ya ce wai bai san abin da yake faruwa Kano ba. Ni ban ma yadda ya ce haka nan ba. In dai har shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce bai san abin da yake faruwa Kano ba, ya ɗauki takarda da biro ya aje aikin shi kawai ya huta.
Saboda ya ƙi sa baki a kan rikicin sarautar Kano.
A'a, Kun ce ya ce bai sani ba, to ina zai sani? Kun ce ya ce bai sani ba.
Al'amarin ne da ya shafi jiha ai.
Gaba ɗaya Ha ba malam.
Sarkin nan ka ce ƙarƙashin shugaban ƙaramar hukuma ki, dakta.
Kana nufin Najeriya gaba ɗaya za a yi abu irin wannan na babban sarki a tumɓuke shi, shugaban ƙasa bai sani ba? Wani irin shugaban ƙasa ne za a yi a ce bai san abin da ke faruwa Wani tsarin mulki za a bi?
To amma tsarin mulki ya ba shi dama isa baki a cikin
Garin ku zai kamawa da wuta sai ka ce tsarin mulki sai ya baka dama?
To amma gashi ko ɗan ko ba kashi ba ai.
To ai ba wutan nan take ba, ba za ku ga illar cire Sarki Sanusi ba sai nan gaba. Allah ya sauka.
To masu kallon mu, ina ga yau ne ya kamata mu ja labulen shi wannan shiri. A madadin shi Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi, sarkin shanun Shinkafi kuma shugaban gamayyar ƙungiyoyin gwagwarmaya wanda suke rajin ganin cewa sai an yi masarki Sunusi adalci dangane da abin da ya faru na tumbuke shi aka yi akan gadon mulki, a wanda su suka bayyana cewa wa'adi ne nashi yayi da kuma yadda ababe sukan tafi. Ina ga yau ne ya kamata mu ja labulen shirin, amma za mu ɗora a cikin sauran shirye-shiryen mu. A madadin Murtala a Salafi da ya sada ni da ku, sai kuma shi Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi, ni Najif Mustapha Bawa Tsafi ke cewa mu haɗu a mako mai zuwa.
Tauraruwa.